Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗakin ga cikakkun labaran Matashiya TV, mai karantawa Amiyatar Muhammad Yusuf. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnatin tarayya ta bayyana aniyarta na shirin ƙara gina madakatun ruwa domin samun wadataccen noman rani a faɗin Najeriya. Wata babbar kotu a jihar Kano ta dakatar da gwamnatin jihar game da gyaran fuska a wasu hukumomi guda uku a faɗin jihar. Ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC sun buƙaci a biya ma'aikatan jihar Akwa Ibom naira 850,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Wasu 'yan bindiga sun kashe jami'an ɗan sanda ɗaya da wani mutum a wani hari da suka kai banki a jihar Kogi. Kanun labaran kenan, sai ku biyo domin kallon cikakkun su da ma wasu labaran da muke tafe da su. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 27 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan jefe halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Maris shekara ta 2024 miladiya. Gwamnatin tarayya na shirin ƙara gina madatsun ruwa wato dam domin tabbatar da samun wadataccen ruwan sha da kuma ayyukan noma na rani a faɗin ƙasar nan. Babban darakta na hukumar raya kogin Neja Lin Barda, Dr. Adeni Sashid Aremu ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis a Akwa Ibom, babban birnin jihar Kwara. Dr. Aremu ya bayyana hakan ne a wajen taron ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa NUJ reshen jihar Kwara kan harkokin majalisar jihar karo na 42 da ya gudana a babban birnin jihar Ilorin. A wajen taron, Aremu ya ce ƙudurin gina ƙarin madatsun ruwa ya yi daidai da abubuwan da gwamnatin Bola Tinubu ke jagoranta. Ya yi nuni da cewa idan aka gina madatsun ruwan za su amfanar matuƙa, musamman ga ɓangaren harkokin noman rani don samar da wadataccen abinci a faɗin Najeriya. A nan kuma wata kotu da ke jihar Kano ta dakatar da majalisar jihar kan gyaran fuska a dokokin wasu hukumomi guda uku. Hukumomin guda uku da ake tababa a kai sun haɗa da na asusun kula da ɓangaren shari'a da hukumar fansho da gratuity da kuma hukumar majalisar dokokin jihar. Alƙalin kotun, mai shari'a Usman Malam na Abba, shi ya yanke hukuncin a bayan lauyan masu shigar da ƙara MI Umar ya gabatar da ƙorafi. Alƙalin ya yi hukuncin ne bayan karɓar takardar da shugaban ƙungiyar ma'aikatan shari'a da sakatarensu suka yi rantsuwa kan takardar da ke ɗauke da shafuka 19. Ya ce wannan umarnin yana nufin dakatar da ci gaba da ƙoƙarin gyaran fuska kan dokokin da ake magana a kansu. Daga cikin waɗanda ake ƙara akwai Gwamna Abba Kabir Yusuf da kwamishinan shari'a na jihar da kuma majalisar jihar. Sauran sun haɗa da kakakin majalisar da mataimakinsa da shugaban masu rinjaye da kuma shugaban marasa rinjaye a majalisar. Idan ba a manta ba, a makon da muke ciki wata kotu a jihar Kano ta yi hukunci kan badakalar dala da ake zargin tsohon gwamna Abdullahi Ganduje da aikatawa. Kotun ta yi hukuncin inda ta ce hukumar yaƙi da cin hanci a jihar ba ta da hurumin ci gaba da bincike ko hukunta Ganduje kan badakalar. A nan ma dai gwamnatin jihar Kano ta bayyana aniyarta na haɗin gwiwa da kamfanin Afrinvest wato West Africa Limited domin inganta harkokin kasuwanci da ci gaban jihar. Gwamna Abba Kabir ya bayyana haka ne a lokacin da yake gabatar da jawabi a bakin buɗe a wato bikin buɗe ofishin Afrinvest na Kano a ranar Alhamis. Gwamnan, wanda ya samu wakilcin babban sakatare a ma'aikatar kuɗi Kabiru Sa'id Magami, ya bayyana cewa babu wani lokaci da ya fi dacewa da Afrinvest da kafa ofishin a jihar fiye da yanzu. Gwamnan ya taya ƙungiyar Afrinvest murna kan nasarorin da ta samu a cikin shekaru 30 da suka gabata da kuma zaɓar Kano a matsayin ɗaya daga cikin wuraren da ta kafa reshe. Gwamna Yusuf ya kuma yi alƙawarin cewa gwamnatin jihar za ta baiwa kamfanin duk wani tallafi da ya dace. Masu kallon mu, kai tsaye labaran kuke kalla daga nan ɗakin yaɗa labarai na shirye-shirye. Za ku iya bibiyan mu a shafukan mu Facebook, YouTube, Instagram duka a Matashiya TV ko kuma a Twitter @Matashiya, ko kuma ku kira mu kai tsaye don bayyana mana ra'ayin ko turo da saƙo akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To za mu karɓi saƙon talla, daga zarar mun dawo kuma labaran zai ɗora.
Masu kallo, Assalamu alaikum. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim. Ku kasance da Matashiya TV a cikin sabon shiri na musamman, wato Ma'aurata a Ramadan. Shiri ne wanda ya ɗauko Al'amuran rayuwar ma'aurata a watan azumi. Za mu dinga tattaunawa da Malama Fatima Nabulsi Bako MFR, wato Malama ta Sallah, a cikin wannan wata mai albarka domin baiwa ma'aurata shawarwari ta yadda za su gudanar da rayuwar aurensu a watan Ramadan tun daga farkonsa, tsakiyarsa da kuma ƙarshensa har zuwa lokacin sallah. Kada ku manta sunan shirin Ma'aurata a Ramadan. Ma'aurata a Ramadan a shafukanmu na Facebook da YouTube mai suna Matashiya TV. Ramadan Mubarak.
To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma ga ci gaban labaran. Ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC sun buƙaci a biya ma'aikatan jihar Akwa Ibom naira 880,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Shugaban ƙungiyar NLC na jihar, Comrade Suni James, ne bayyana haka a yayin taron jin ra'ayin jama'a da gwamnatin tarayya ta shirya kan mafi ƙarancin albashi a garin Uyo a ranar Alhamis 7 ga watan Maris. Mr. James ya nuna rashin jin daɗinsa kan yadda har yanzu wasu jihohin yankin ba su fara aiwatar da mafi ƙarancin albashi na naira 30,000 wanda aka sake nazari a shekarar 2019. Kamar yadda jaridar The Nation ta rawaito, James ya ce ya kamata a sauke duk gwamnatin da duk wato gwamnan da ya ƙi biyan ma'aikata naira 880,000 a gidan yari. Duk gwamnan jihar da ya ƙi biyan sabon mafi ƙarancin albashi to a ɗaure shi. Sakataren ƙungiyar na jihar, Comrade Kingsley Bassey, ya ce gwamnatin Najeriya na biya ma'aikata albashin mafi ƙaranci. Ya ce a matsayinsu na ma'aikatan Najeriya suna samun albashin bauta ne idan aka yi la'akari da tsadar rayuwa. A nan kuma wasu matuƙan jirage biyu na rundunar sojin saman Najeriya NAF sun tsallake rijiya a baya a hatsarin da ya rutsa da su a yayin dawowa daga atisayen da suka saba yi. A cewar daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojin, Air Vice Marshal Edward Godwin, a hatsarin ya afku ne a kimanin tazarar mil 3.5 daga filin jirgin saman sojin da ke Kaduna. Lamarin dai ya faru ne da misalin ƙarfe 2:35 na ranar Alhamis a kusa da filin saukar jirgin sama na sojoji a garin Kaduna. Sanarwar ta ce hukumomin sojin saman sun ba da umarnin gudanar da bincike na farko don gano musabbabin hatsarin jirgin. Hatsarin dai ya biyo bayan wani jirgin sama mai saukar ungulu ƙirar Mi-35P na sojin saman Najeriya da ya faɗo a cikin watan Disamba, kuma shine na farko na uku da ya afku tun watan Yuli. Labaran da za mu karkare da shi kuwa, za ku ji cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari bankuna biyu a garin Ayigba da ke ƙaramar hukumar Dekina a jihar Kogi, inda suka kashe ɗan sanda ɗaya da wani mutum guda. Wani faifan bidiyo da yake yawo a kafafen sada zumunta ya nuna cewa 'yan bindigar sun kai mummunan harin kan bankunan da misalin ƙarfe 5 na yammacin Alhamis. Ganau sun ce maharan sun buɗe wuta a bankunan waɗanda sun shahara da kuma caji ofis ɗin garin, kana suka yi awon gaba da maƙudan kuɗi da ba a tantance adadinsu ba. 'Yan fashin da suka shiga garin sun fara kai farmaki ofishin 'yan sanda da ke kan titin Anyigba Eda, inda suka kashe ɗan sandan da aka bayyana sunansa da Idoko. Majiyar ta ce ɗan sandan da aka kashe bai jima da komawa aiki a ofishin ba, kuma ya fito ne daga Iyeli, wani gari da ke maƙwabtaka da ƙaramar hukumar. Bayan haka kuma 'yan fashin da makamin sun kashe wani mutumi mai suna Alagama wanda yana talla a bakin titi. Ba a zo harsashin maharan ya yi ajalinsa. Ganau ya bayyana cewa 'yan bindigar sun biyo motar ɗaukar kuɗin bakin zuwa ofishinsu da ke Anyigba, inda suka fi ƙarfin jami'an tsaron kafin su kwashe duka kuɗaɗen. Bugu da ƙari, wata tawaga da ake zaton tana cikin ƙungiyar 'yan fashin ta kutsa kai cikin wani fitaccen banki da ke garin, nan ma suka yi awon gaba da kuɗi masu yawa. Jami'an 'yan sanda na jihar ba su ce komai ba dangane da lamarin ba har izuwa yanzu. To duka duka iya abin da ya samu kenan a cikin labaran. Madadin wanda ya tace zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim, sunana Amina Muhammad Suwa nake cewa mu kasance lafiya.